بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muke karatu na mako-mako wanda muke a cikin risala ta Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Kafin nan 'yan uwa, akwai wata qadiyya da muke so mu tattauna kafin mu shiga karatu, wanda ita ce hukuncin ƙungiya. Idan aka ce ƙungiya, me ake nufi? Domin abin da ya faru satin da ya wuce shine an yi munazara tsakanin wani attanshawi da kuma wani ɗan ƙungiyar Izala. To a musulunci a gaskiya ba ka iya sanin hukuncin abu, musamman zamani da ya zo wasu sababbin yaruka ko sababbin sunaye sun bazu, ba ka sanin hukuncinsa sai an mayar da shi menene asalin abin me yake nufi. Idan ba haka ba, duk inda za a tattauna ba za a iya samun natija ba. Idan aka ce ƙungiya, shine a ce wasu jama'a, duk inda aka samu jama'a sun keɓanta kansu da wani siffa ko wani aiki ko wani tafiya, to wannan sunansu ƙungiya. To idan haka ne, sai ka san cewa ita ƙungiya ba ta haramta ko ta halatta sai an ga ƙungiyan akan me aka gina ta. Jama'atul Izalatul Bid'a, watan wasu jama'a ne da suka taru don su yi wani hidima, shine su korar da bid'a su tabbatar da sunna. To wannan ƙungiya in dai irin haka ne, wannan ita ce tafiyanta, to ƙungiya ya halatta. Saboda haka ana duba me jama'a suke, me ƙungiyar take, me manhajin ƙungiyar. Sai da haka ƙungiya a musulunci ya halatta idan an ga ƙungiyar ta cika me halaccin. Idan ba haka ba, ita kanta ɗarika mece ce? Ƙungiya ce. Me yake nufi da ƙungiya? Jama'a ne na wasu al'umma suka ce za su yi addini ta wani irin suluki, ta hanyar bin Tijjani. To wannan za a kiransa mai jama'atu Tijjaniya, su ma ƙungiya ne. Shi'a ita ma ƙungiya ne, Ansaru su ma ƙungiya ne. Sannan mu duba baya, Muhammad bin Abdul Wahhab yana da jama'a, su ma me? Su ma ƙungiya ne. Dan Fodiyo a nan ƙasan ana kiran mutanensa mai jama'atu Sheikh, watan jama'a mai Shehu. To ita kanta Izala mu duba asalinta, farkon ta ƙungiya ne? A farko ba ƙungiya ba ne. Farko Sama'ila Idris shi ya fito ya fara wannan aiki. Da tafiya yayi tafiya, sai aka ce masa me ba zai iya ci gaba da wannan aiki inda yake so ba sai ya yi rijistar ƙungiyarsa a gwamnatance, wanda na sha faɗa su da yawa, da ni ne Sama'ila Idris ba zan yadda ba. So da duk wata ƙungiya da kai mata rijista a gwamnati, kaman ka cire jihadi a wannan ƙungiyar kenan. Har duniya ta nade wannan ƙungiya ba za ta iya jihadi ba. Kuma dama an kawo wannan makircin ne saboda ƙungiyar ta kai halin da take ciki yau. Saboda haka jama'a, ƙungiya ya halatta, saboda ƙungiya ma'anar shi jama'a. To yanzu sai mu zo mu duba kowanda suke sukan ƙungiyar Izala fa, yau da Mahmud Gumi zai dawo ya riƙe ragamanta, tsakaninku da Allah za su koma ko ba su koma ba? Kowa zai koma. Me yasa? Saboda sun san za a daidaita akan tsarinta. Saboda haka ashe rikicin ba hukuncin ƙungiya ba ne, rikicin me ƙungiyan take karantarwa. To mu gaskiya tsakanin da Allah yanzu ƙungiyar Izala mu a wajenmu in ka auna ta a bisa kitabu wa sunna ba ta kan manhajin Ahlus sunna gabaki ɗaya. Ƙungiyar Izala yanzu ƙungiya ne na Yahudawa, ƙungiya ce na ɗagutu masu tallan mai shirka da tallan bid'a. Zaka yanzu ƙungiyar Izala ƙungiyar arna ne, mu ba ta da wani bambanci da kan, ba su da bambanci. Saboda jiya da muke cikinta Jiya da muke yabanta, jiya da muke tare da ita, ta ce a zo a yi tauhidi, a yi sunna. Yau abin da take kira kenan. Yau fa yawo take tana tallan me? Tana tallan ɗagutu a masallaci masallaci. Saboda haka wannan shine dole kafin ku tattauna mu ce fahimce ka, ku fara tabbatar da sunan abun, me yake nufi abun. To nan ne za a iya duba shi a ga ya dace ko bai dace ba. Saboda haka mu yanzu muna cewa duk wani ɗan ƙungiyar izala yana cikin ƙungiyar ɗagutu ne, ƙungiyar Yahudawa ne, ƙungiyar siyasa ne. Cewa muke wanda yake ciki ko ya barranta da wannan kafirci da suke yi ko kuma ya fita. Kai kuma da baka shiga ba, muna kiran ka shiga, domin ƙungiya ce ke tallan kafirci da shirka, take tallan bid'a, take haɗa kai, take maja tare da ɗan bid'a su da cimma muradinta na duniya. Saboda haka ƙungiyar izalan jiya daban, ƙungiyar izalan yau daban. Saboda haka izala ba ƙungiyar musulunci ba ne, ƙungiya ce ta ɗagutu, ta arna masu tallan shirka da siyasansu na shirka. Wannan shine. To sai abin da ya na gaba shine shi wancan Jamilu, na ji an ce yayi kalmar shahada, to muna taya shi murna. To dama abin da ake so kenan, kullum in aka yi maka wa'azi ka gane kuskurenka, to shikenan sai ka gyara. Tun ka kai kalmar shahada to alhamdulillah. To amma akwai wani nawaki din da in baka yi wasa ba zai kawo gare maka kalmar shahada, cewa da kake kiran mu wai khawarij. Dan wa yana cikin hatsari fa a zamanin nan a samu ta yana kira zuwa ga tauhidi ka dinga kiran shi khawarij ko ka dinga kiran shi dan ta'adda. To wala wannan kalma ce mai nauyi sosai. Sannan muna tambayan ka, me yasa kake kiran mu khawarij? Sai da mun ce a bar demokradiya a zuwa tabbatar shari'an Allah, a bar demokradiya a zo abu kitabu wa sunna, wannan shi zaka yi kiran mu khawarij? Ka ba mu amsa. Sannan tambaya na biyu da muke maka, da Allah, su wane ne khawarij din gabaki ɗaya? Su wane ne khawarij? Sannan tambaya na gaba, wa'annan shugabanni 'yan demokradiyan su ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a musu da'a, a musu biyayya? Sannan abu na ƙarshe, to me hukuncin malamin da ya ce in ya samu makami zai yaƙe su? Da Allah, me hukuncin shi a wajenka? Sai ka ba mu amsa. Wannan shine ƴan uwa, insha Allah za mu ci da karatu. Sati da ya gabata mun yi karatu a cikin masail jahiliya, mun yi karatu akan masail na 9 da na 10. Malik ya cewa at-tasi al-iqtida'u bi fasaqati al-ulama wa juhal al-ubbad. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu mutane mi'yar, mizanin da suke auna musulunci, suke auna gaskiya da ƙarya, shine su dinga kafa maka hujja da wayannan shedanin malaman da shedanin masu bauta. Kun ga mutane biyu suke halaka da al'umma, malami shedani da kuma mai bautan Allah akan mai jahilci. Domin shi malami Allah ya bashi wata siffa, din da ce ga malami za ga mutane sun yarda da shi suna son sa, to sai ya zama suna kafa maka dalili da waye, da malami ne, ba sa kafa da me, da Allah ya ce manzon Allah ya ce. Sannan hakan suka ga malami mai yawan ibada, kullun cikin sallah, kullun cikin karatu, idan an jawo ayan Qur'ani sai ya fashe da kuka. To in wanda wannan malami zai sauka akan tauhidi, sai ya ce maka wancan malami, wancan mai ibadan ai ba musulmi ba ne. Sai ce kai, mutumin da ya hadace Qur'ani yake kantarwa dare da rana, gashi kuma an zo sallah ma kuka yake yi, to ta zaka ce abin da yake ba daidai ba ne? Ai baka fi shi ilimi ba, baka fi shi ibada ba. To wannan ita ce jahiliya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya same su akai. Ya zama suna auna musulunci, suna auna gaskiya akan malamai da kuma masu ibada. To mu sani cewa ita gaskiya fa ba ta jingina da kowa. Ita gaskiya gaskiya ce. Idan mutum ne ya bi da sai a ce wane mai gaskiya ne.
Shi yasa Ali bin Abi Talib yake cewa ba a gane gaskiya da mutum, mutum ne ake gane shi da gaskiyarsa. Saboda haka malai yake cewa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo musu sabanin haka. Shi masail jahiliya din manzon Allah da ya zo ya same su akan abu bai ce a shiga a gyara ba. So da shi addinin musulunci addini na tawaye, shi ko shi ko ba shi ba. Shi addinin musulunci ya fi ƙarfi a ce wani ya jagorance shi. Shi yasa in ka zo ga ana barna me za ka yi? Yaƙan barnan za ka yi, ba ka shiga gyara ba. Shi yasa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya same su akan wannan, manzon Allah ya ce bai ce bari in shiga in gyara ba, sai musu tawaye, ya kawo me? Ya kawo abin da yake shine gaskiya. Shine malai ya ce fa ta bi qauli ya ayyuhal ladina amanu inna kathiran minal ahbari wa ruhban la ya'kuluna amwalan nas bil batil wa yasudduna an sabilillah. Allah yake cewa ya ku wanda kuka imani, ku san cewa da yawa daga cikin malamai da masu bauta suna cin dukiyoyin mutane akan haram, suna cin haram, wa yasudduna an sabilillah, kuma suna karkatar da mutane kan gaskiya. Muke cewa da yawa wanda suke bibiyan mu, shi abin da yake damunsa wai ba zai yarda da abin da muke faɗa ba sai ran da ya ji an ce shugaban ƙungiya kaza shi ma ya yarda da mu, ko kuma an ce mishi wani malamin shi ko wani ɗalibin ilimi ya yarda da mu. Na ce to wannan haka mutu kuwa ba za ka yi musulunci ba. So da su wa'annan malamai da muke rayuwa da su da wannan ɗalibai da kuke gani, ba fa ba san abin da muke faɗa gaskiya ba ne, sun san abin da muke faɗa gaskiya ne. To amma me suna ganin idan suka ce eh gaskiya muke faɗa, kamar mutuncinsu ya zube ko kuma za su rasa ƙimansu da sauransu. Sai da kaka taɓa tunanin cewa wai ba za mu faɗa wai abin da muke ba gaskiya ba ne sai ran da aka samu malamai manya-manya sun ce gaskiya muke yi. Na ga wani yi comment yake cewa abin da muke kira fa a kai wai malamai 99 ba sa kan shi ba. Sai ce to kai dan uwa, kai yanzu addinin ku da ƙuri'a ake yi. Shi ya auna addinin da me wai ƙuri'a ake yi, yana auna manyan malamai da yawansu. To inda suka karkata to nan gaskiya yake, inda ba sa karkata ba nan gaskiya yake ba. Wannan kuma jahilcin har a bakin mai kiran kanshi malami ko ɗalibin ilimi. Sai ga yana cewa kai kaɗan kan san gaskiya, kana nufin duk wayannan malamai da muke su ba san gaskiya ba? Ba da shi ake auna gaskiya ba. Ba a auna gaskiya da ƙuri'a, ba a auna gaskiya da malami, ba a auna gaskiya da ibadan malami. A ita gaskiya tunanta gaskiya, ana auna ta da faɗin Allah da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan abu na goma shine suna kafa hujja cewa wai wanda suke bin da'awan ba su da yawa. Shine ce al'ashira al-istidlal ala butlan ad-din bi qillati ahlihi wa adami hifzihim, ka qawli ta'ala badi ar-ra'i. Suke cewa ai wannan abin da muke kira ba gaskiya ba ne, domin aka duba wa suke bi sai su ce ai wanda suke bi wasu talaka ne, masu turin baro, masu sana'an gwangwan, masu sai da rake, kaza kaza, ai da gaskiya muke faɗa da an ga Balalau, Jingir da sauransu sun bi mu. To wannan menene irin wannan jahiliyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu. Shi ma annabi Nuhu lokacin da ya zo na kiran al'ummansa, me ya faru? Suka ce mishi me? Wa ma nara kattabaka ila alladhina hum araziluna badi'ar ra'i. Suka ce mashi ai mu wanda muke ganin mabiyan naka ai wasu mutane ne a cikin tsumma wanda ba su da fada aji a cikin al'umma. Wa ma nara lakum alaina min fadlin bal nazunnukum kadhibin. Da suka auna suka gaba masu kuɗi suke bin annabi Nuhu ba, mutane da yawa ba su abun sa, suka ce kai annabi Nuhu ƙarya kake. Mu ma yau in ka auna za ga duk manyan malaman ba su abun mu. To kai ma da yake jahili suka ce ai ƙarya muke ba gaskiya ba ne. Saboda haka shi addinin musulunci ba da ƙuri'a ake yi ba, ba da yawan masu bi ake yi ba, ba da girman masu bi ake yi ba. Ana addinin musulunci ne mai qala Allahu qala Rasul. Saboda haka wannan shine mai mi'yar ɗinsu a jahiliya na gane cewa abu daidai ne ko kuma ba daidai ba ne. Na'am. Za mu tashi a mi'yar hadiyata ashara.
11.
Hadiyata ashara.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نعم. 11: الاستدلال بالقياس الفاسد كقولهم إن أنتم إلا بشر مثلنا.
Na'am. Kullum aka turo annabi, idan wanda ba sa son gaskiya sai sun koro shubuha, ƙiyasi mara amfani, mara dalili.
Wallahi sai ka ce kaman a wannan zamanin ma haka abin yake. Yanzu da muka zo muka ce a bar demokradiyya a yi a shari'a, me aka ce? Khawarij. Kun ga kiyasi da suka yi ko? To sai su samu jahili, shi bai san me khawarij ba, bai san su waye khawarij ba. Shi dai yaji an ce ga wasu can a baya sun yi fito na fito da gwamnati. To mu waye da muka ce kar a demokradiya a zo a yi shari'a musulunci, sai suka ce ma mun fito na fito da waye? Da gwamnati. To kaga wanda bai karatu ba ya ɗauka abu me ɗaya ne. Ai wa'ancan na baya khawarij sun yi fito wa gwamnati, sun yi bore wa gwamnati, sannan mu ma yau da muka ce a bar demokradiya wai mun yi abu iri ɗaya. Kun ga irin kiyasi, kiyasul batil fasid, kiyasi ce wanda bata inganta ba. Me yasa? Lokacin da aka samu khawarij a zamanin Sayyidina Aliyu, to yanzu sai mu ɗauko Sayyidina Aliyu ko sai mu ɗauko kuma shugabanninmu na yanzu. Tsakaninku da Allah, da Tinubu da Sayyidina Aliyu, wane ne musulmi? Waye musulmi ya ce? Sayyidina Aliyu da me yake jagoranta al'ummarsa? Da Alkur'ani, kitabu wa sunna. Tinubu da me yake jagoranta al'ummarsa? Da constitution. Da Allah kiyasin za a iya kiyasi? Ba za a iya kiyasi ba. To amma suna ɗaukar ribar jahilai, mutane ba su karatu ba. Kawai in ka ce ba za a bi gwamnati ba, sai ce me? Khawarij. Ka tambaye shi, duk wanda kaji ya ce maka ai mu khawarij, ka tambaye shi da Allah, wa'annan shugabannin daidai suke da Sayyidina Aliyu? Daidai suke da shugaban da manzon Allah ya ce ka masa da'a? Kai yanzu in dai ba nuna mahaukaciya ka sha ba, ba ka taba tunanin cewa manzon Allah zai ce ai wa Tinubu da'a ba. In dai ba nuna mahaukaciya ka sha ba. Mutumin da ya ce ba ruwan shi da manzon Allah, ba ruwan shi da Qur'ani, ya ce ba da shi zai jagorance ku ba, da rubutun da wani katon rubuta zai jagorance ku, kuma sai ka ce manzon Allah ya ce a masa da'a. To haka suke, sai su ta ɗauko me? Sai su ɗauko wannan kiyasi mara kyau. Kuma wannan kiyasi ƴan ɗari kuma sun yi a baya. Lokacin har yanzu fa ƴan ɗari kuma suke kira ƴan izala, su ma khawarij suke kiransu. Me yasa? Saboda sun ce kar abu Tijjani, abu kitabu wa sunna. Su ma ƴan ɗari suka ce musu mai khawarij ne. To kai ma yau kuma da sunan sunna, da sunan sunna, kai ma kake yin wannan kiyasi. Sai haka duk wanda ya ce maka da khawarij, shi ka ce masa da Allah, Sayyidina Aliyu da me ya ja mutane? Shikenan kawai. Da me ya jagorance mutane? Shi kuma Tinubu da me yake jagorantar mutane? Shikenan kawai kawo da matsala. To haka malai ya ce abin da suke kenan, kiyasi mara kyau suke daurawa. Su lokacin idan aka zo musu da annabawa sai su ce in antum illa basharun mithluna, ce kai yanzu kuma Allah ya rasa wa zai aiko sai mutum kamar mu. Yau ma akwai irin wannan kiyasin ai, akwai wannan shubha. Kai yanzu duk wannan manyan manyan malaman ba su sani ba sai kai dan yaro. To duk jahiliyan kenan, duk ɗaya suke. Kowane zamani sai an yi haka. Zamanin baya ma da ya wuce haka aka yi, wannan zamanin ma haka za a yi, nan gaba ma in wani ya taso zai yi da'awan tauhidi, shi ma haka za a ce masa. Za a ce masa ai kai ƙarami da yawa. Kamar da su ma suka ce musu mai in antum illa basharun misluna. Malai yake cewa min khisali ahli jahiliya annahum da'iman yatamiduna ala al aqisati al-fasida wa yunkiruna aqisatul sahiha. Yake cewa abin da suke da shi suke dogara shine kiyasi mara kyau, sai su dogara akan ta, sai su dinga inkari kiyasi mai kyau. Yanzu da Allah idan hankali zai ɗauka, Allah subhanahu wataala zai turo mana dan sako. Da Allah mala'ika ya kamata Allah ya turo mana ko aljani ko mutum? Mutum Allah ya kamata ya turo mana. Yanzu aka turo mala'ika, mala'ika ya ce ga inda za ka yi sallah ka yi, da kake tunani? Kuma mala'ika yana da wata siffa da baka da shi. Kuma shi Allah in ya turo manzo yana so manzon nan a yi koyi da shi ne. To shi mala'ika da me za ka koyi? Shi ko aure bai yi, bai cin abinci, bai shan ruwa, bai bacci. To ta za ka koyi da shi? To haka da muna nan sai Allah ya aiko mana aljani a matsayin manzo, ba ma maganin shi, to ya za a yi addini? Sai haka ba sa wa kansu mai kiyasi mai kyau, ba sa auna wa kansu mai ma'auni mai kyau. Abinda suke shi ne mai ma'auni fasida mara kyau, sai da su batar da mai, sai da su batar da al'umma. Min dalika ma zakarahu mu'allif wa huwa istidlaluhum bi bashariyati rusul ala adami sihhati risalatihim. Sai su ce ai da Allah ya so ya aiko, Da sai ya aiko musu me mala'ika, ba waye ba mutane ba. Fa abdalallahu ta'ala qiyasahum alfasid, sai Allah ya musu inkari, ya lallata wannan mummunan qiyasi da suke yi fi ghairi mawdi'in min alqur'ani alkarim. Da yawa daga cikin alqur'ani Allah ya kawo ayoyi da yake me ruguza wannan shubha ta su. Shi yasa ita Qur'ani shi fa raddi yana cikin addinin musulunci. Wasu ba su gane ba. In aka cika sai ce Allah ai ku dina raddin nan, aje a cikin da karantarwa. A'a, yanzu ba Allah subhanahu wataala ake ce mishi me yasa bai aiko mala'ika ba? Shiru Allah yayi, sai Allah yayi raddi yawwara wannan shubha din. Sai Allah yake ce musu qul law kana fil ardi mala'ikatu yamshuna mutma'innina lanazzalna alaihim minas sama'i malakan rasula. Allah yake gaya ma wannan kafirai da suke cewa me yasa ba a aiko musu mala'ika ba aka aiko musu mutum, sai yake ce musu da a ce a sararin duniya, a duniya mala'ika zai iya samun wajen da zai iya tafiya, Allah ce to da mun aiko musu me mala'ika dan aike. Amma kusan cewa duniyar nan bata ishi mala'ika me yayi tafiya ba, in dai a sufa shi na me na mala'ika ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ga Jibril a sararin saman samaniya yana da fuffuge 600, fuffugensa guda ɗaya ya lulluɓe sama gaba ki ɗaya. To ta yaya zai sauko kuma ya tafiya? Kuma kai ka san akwai matsala. Ku duba yin girman mai girman mala'ika. Allah ya cewa da ce a duniya akwai wajen space da zai ɗauka mala'ika, mala'ika ya iya yawo ya iya tafiya. Allah ce to da mun aiko shi. To me ba zai yi ba. Duniyar ta ma mala'ika kaɗan. Ta ba mala'ika kaɗan da zai iya mai iya yawo a cikinta. Ya ce fal hikimatu wal waqi yaqtadiyani an yakuna ar-rasul al-bashar. Yake cewa hikima dama ita ce zama tun ga mutane za a aikowa dan manzo, to hikima dama shine a aiko musu manzon da za su mutum wanda za su iya koyi da shi min jinsihi, yafqahu qawluhu wa yafhamu risalatahu, so da su fahimci me maganansa kuma su fahimci saƙon da ya zo da shi. Ko mu yanzu misali a ce nan garin duk Hausa muke yi, kawai sai a ce an turo mana malami ya murya zo ya karantar da mu. Allah karatun za ta yi? Ba zai yi ba, kwata-kwata ba zai yi ba. To shi yasa dama Allah cikin sunnansa kowane manzo ana aiko shi da harshen mai al'ummansa ne. Shi fa Allah ya aiko maka Qur'ani ne dan ka karanta, ka fahimta, ka yi aiki da shi. To duk lokacin da ya zama Qur'ani ba shi da wannan abu guda uku a rayuwanka, kaman Qur'anin bai zo maka ba. Kaman Qur'ani me bai zo maka ba. Amma yau muna cikin masifa, mutane suka yi karatun Qur'ani, mutane suka iya sanin me Qur'ani ya kunsa, mutane suke iya aiki da Qur'ani, babu. Sai killa qalil jiddan, sai ka sami su dan kadan sosai. Wani ba ruwansa da koyon ilimin addini, ba ruwansa da koyon shi ko ya sha Qur'ani an sako ne me in azumi ta zo ko in an zo wani abu dai ko a karanta a wuce. To wannan ba shi a cikin hikimar aiko Qur'ani. Sai da haka shi sa Allah ya aiko musu mutum, ya aiko al'umma mutum domin su fahimce shi kuma su yi koyi da shi. Yake cewa bal min rahmatillahi ta'ala an ja'ala ar-rasula min jinsil bashar, walau kana ar-rasulu malakan lama aqaqu talaqqi minhu wattiba'. Yake cewa yana cikin rahama da a ce Allah ya aiko mala'ika ne, to wa zai iya koyi da shi? Ko aljanna za ka aiko maka, ai ba za ka yi koyi da shi. Bantana wai balantana mala'ika. Falillahi alhamd an manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'asa fihim rasulan min anfusihim. Sai godiya ta tabbata ga Allah wanda ya aiko mu'minai manzo daga cikin kawunansu. Min huna fa innal qiyas as-sahih alladhi yunkiruhu al-jahla huwa an yakuna ar-rasul bashar min al-bashar wa rasulul mala'ika min al-mala'ika. Suke nuna cewa asali kiyasi mai kyau da ya kamata a ce mutane sun dogara kai shine ya zama in za a aika mala'ika manzo ake aika musu mala'ika, idan za a aiko mutum manzo za a aiko masa mutum. Wannan shine kiyasi mai kyau. Amma ga ce mutane kuma a aiko musu mala'ika, to ta yaya abin zai yi? In ya daka maka tsawa ya za ka yi? Tsawa kawai mala'ika ya shiga ba daga suma, to bin shi zai yi? Ai ba zai yi ba.
Wal qiyas al fasid wa i'tiqad al aqs dalika. Amma mutum ya ce aiko mala'iku mutane, mutum aika musu mala'iku, ce wannan kiyasi ce mai kyau. Qala Ibn Qayyim, Ibn Qayyim ke cewa kullu bid'atin wal maqalatul fasida asluha min qiyas al fasid. Ku riƙe wannan, yana da muhimmanci. Ibn Qayyim ke cewa duk wata bid'a da wata kalma mara kyau asalinta shine me? Qiyasi, qiyasin banza. Ku je ku auna duk wanda kuka ya kawo shubuha ko kuka ga ya bata, me fara yi? Qiyasi ya fara yi na banza. Mushrikai ba su fara bautan wayannan salihan ba sai da kiyasin banza. Me kiyasi? To ai Allah yanzu girman Allah ai yayi girma da yawa. A ce ni yanzu daga hannu Allah ya ansa addu'a na. Kai Allah fa, Allah fa ina da girma. To amma ga wani bawan Allah anguwan mu shi ya da matsayi a wajen Allah. To bari in je in kamun kafa da shi in bi ta hannun shi kai ni wajen Allah. Kun ji wannan ita ce kiyasin da ya fara kawo shirka a doron ƙasa. Nasara in kana tambaye masu zuwa coci yau, in ka tambaye su Jesus shi ya sama da ƙasa, za su ce maka me? A'a. To me yasa kuke bin Jesus kuke bauta masa? Su ce ba bauta masa muke ba. You cannot go to the Father except through the Son. Suka ce ba za ka riski Allah ba sai ka bi ta wajen ɗansa. To su ma haka jahilai, haka kafirin mushrikai suka yi. Cewa ba za su kai ba. Sai suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma na'buduhu. Ba hawa bautan su muke ba illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Kamun kafa muke, Allah ya girma da yawa, ni zunubai na sun yawa, ba zan iya ba. Wai dai in kama kafa da wannan wali ya kai ni wajen Allah. Ku yanzu ai da sauƙi. Har yanzu akwai sauƙi a cikin yan bid'a. In ka je coci baka da dama ka ce "Oh Lord, forgive me", ba za ka iya ba. Me yasa? Saboda you are a sinner. Shi kuma pastor reverend zai je kama wani daki ya kulle sa labule, sai ya zo, sai ka zo kana gaya mishi laifin da kai wa Allah. Sai ce, "Father, I'm sorry, yesterday night I did this, I did this." Sai jiya da daddare na yi kaza, na sha giya, ba a yafe mu. Sai a ɗan turo na sai sa sarka, sai a ce, "Go, your sin has been forgiven, tafi an yafe maka." Kana ita ce kiyasi. Kana ji mamaki, dariƙa ma ana yi. Dariƙa ana yi. Dariƙa ana yi. Ai ta dariƙa ma ta fi wannan muni. Ai wannan sai da ya tashi ya je ko? Su suka ce wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani idh annani khalifatu Tijani. Shi ba buƙata ma sai ka ce Allah ya fi maka. Kawai idan kana son Tijjani ko ka ga wanda ya ga Tijjani, kawai an gama. Ka ji asalin tushen ta'addanci. Na ta zuwa na zan je in sai Bible. Sai muke tattaunawa da iyamar mai shago. Ya ce, "Yau son ne baka je coci ba?" Sai ya ce, "Kai, ba zan iya barin kasuwa je coci ba." Ya ce, "Kana da gaskiya, da ni ne kai ba abin da je in a coci." Me yasa? Sai ya ce, "Ya an ce Jesus died for your sin. Duk zunubin da kai jinin Yesu ya share. To dan me yasa zan je in je coci?" Shi yasa ɗan ɗarikan gaskiya da bai kamata ya sallah ba. Tsakani da Allah. Domin an ce idan ka so Shehu ya gama, to me na sallah? Shi yasa dole ɗan ɗarika ya sha giya. Dole ya yi zina. Dole ya yi duk abin da ya ga dama. Me yasa? Yana son Tijjani. Kun ga mugun kiyasi. To wannan kiyasi ne mara kyau, shi ya kawo shirka a doron ƙasa. Cewa in ka shiga matsala ba za ka iya kiran Allah kai tsaye ba, sai ka kira waye? Aya Tijjani, aghithni. Tijjani kawo min ɗauki. Kai kamun kafa Tijjani kenan. Wai kai zunubin ka sun danne ka, ba za ka iya zuwa ga Allah kai tsaye ba. Wannan ita ce fa har yanzu a cikin kwakwalan Christian da kuma ƴan sufanci Tijjaniya. Shi yasa ko da shehun nan ya mutu za a je ina? Kabarinsa. Kabarinsa. Sai a kabarin zai iya aiki ya taimaka musu. Shi yasa duk wata shirka da wata bid'a da ya faru a doron ƙasa an gina shi akan me? Kiyasi, mummunan kiyasi. Wa ma fasada ma fasada min amri al-alim wa kharaba ma kharaba minhu illa bil qiyas al-fasid. Babu wani malami da zai lallace a duniya face mai asalin lallacewar shi muguwar kiyasi. Kiyasi muguwa. Yanzu ko yanzu wayannan malamai su koma mushrikai, suka koma me? Suka koma demokradiya, me kai su? Ai kiyasi ce, muguwar kiyasi.
Cewa yanzu al'ummar musulmai an shiga mai hali na ƙasƙanci. To yanzu ya za a yi musulmai su fita a cikin wannan hali na ƙasƙanci? Kun fahimta? To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce me? Sai ya ce mu dawo addini. Su kuma sai suka ce me? A'a, mu haɗa kai da wane, mu haɗa kai da wane, mu shiga kafirci, mu shiga kafirci, dan me? Dan mu kawo gyara, mu kawo musulunci. To dai irin wannan banzan kiyasi ne sai me ya jefa su cikin bala'i da masifar da suke ciki. Saka dole idan mutum zai kiyasi, ya yi kiyasi mai kyau, domin kiyasi akwai malaman da suke inkarin kiyasi, irin su Ibn Hazm al-Andalusi. Shi Ibn Hazm yana kore kiyasi ga baki ɗaya, amma dai Ahlus sunna wal jama'a ba sa kore kiyasi, amma dai suna raba ta mai kiyasi gida biyu, akwai kiyasi sahih wa kiyasi fasid. To asalin batan dan adam a duniya qiyasul fasid. Fa aslu sharri dunya wal akhirah jami'uhu min hadha al-qiyas al-fasid. Ka baki ɗaya alkhairi da ka baki ɗaya sharrin duniya da lahira, me ya jawo shi? Mummuna muguwar kiyasi. Na'am.
نعم. الثانية عشرة إنكار القياس الصحيح، والجامع لهذا وما قبله عدم فهم الجامع والفارق.
Na'am, nan ya shigo da me maganar usulul fiqh, ya ce wal jami' li hadha wa ma qablahu adam fahm al jami' wal fariq. Abin da ya kai musu wannan abin, sun kasa me bambance kiyasi. Wata ita kiyasi ana gira ta, tana ginuwa da abu biyu, al asl wal madha wal far'. Ya zama cewa abin da zaka gina kiyasi yana da asali. To sai ka ɗauka wannan abu da ya faru sai ka mai da shi kan asali sai ya zauna. Ko fahimta? Yanzu misali, duk Qur'ani babu inda Allah ya ce kakka mari babanka. Akwai? Babu inda Allah ya ce kakka mari waye? Kakka mari babanka. To yanzu wani zai tambaye ka me hukuncin marin baba? To nan me zaka yi? Kiyasi. Wannan kiyasi zaka ɗauka wannan far'u ɗin sai ka mai da shi ka mai al'asul. Wani asul muke da shi a Qur'ani? Wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma. Allah ya ce kada ka ce musu turka, ka faɗa musu magana da zai mai bata musu rai. To yanzu in muna so mu gina wannan matsala na marin babanka, ya za mu yi? Sai mu koma Allah ya ce kan mu bata musu rai. To yanzu marin shi da za ka yi, ran shi zai bace ko ba zai bace ba? Zai bace ko? To sai zama yanzu marin mahaifi haramun. To kun ga haka ake gina kiyasi. Akwai wani kiyasi da wani malami aka sanar, kullum ina yaban kiyasin nan. Yake cewa idan ka kira mutum a waya so uku bai ɗauka ba, haramun ne ka mishi kira na huɗu. Kun gane me? Kiyasi malami ne. Me madogaransa? Sai koma al'asul shine aljami'a. Al'asul. Manzo Allah ya ce idan ka je gida kai sallama so nawa? So uku ba amsa ba, sai ce me? Ka koma. Me kwankwasa gida me yake nufi? Neman me? Izini. Kira a waya da kai me kake nufi? Neman izinin magana da shi. Sai ce to idan bai ansa ba so uku ka ƙara kiransa. Don ga wannan duk sura kira mai qiyas sahih aljami. A qiyas mara kyau shine qiyas da muka magana akan shi da su. Na'am.
نعم. الثالثة عشرة الغلو في العلماء والصالحين، كقوله: يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق.
Na'am. Abinda manzon Allah ya samu jahiliya suna kai na 13 shine al-ghulu fil ulama'i was salihin. Shine guluyi akan me malamai da mutanen kirki, musamman wannan zamani. Kawai dan an ce mishi wannan malami ne, to shikenan kamar an ce masa annabi ne. Kamar an ce malamin shi bai kuskure, malamin baya zunubi, haka ba ka ɗaukar malamai ba. In ga ce wannan malami akan bata yake, sai ce kai ka kai shi ne? Da ya shekara kaza yana karantarwa, da ya kaza, da ya kaza, da ya kaza, wannan wuce iyaka ne. Kuma al-ghuluwi shine mai sababin batan bani Adam na farko a duniya, shine wuce iyaka a salihan bayi. Mutanen Annabi Nuhu me ya faru? Akwai malaman kirki a cikin su. Wayannan malaman kirki sai Allah ya ɗauki ransu lokaci ɗaya. Lokacin da Allah ya ɗauki ransu lokaci ɗaya, sai abin ya ma al'umman zamanin mai ciwo da zafi. Sai suka ce to shikenan, Bari su sai shaɗan ya zo musu yi sassaƙan wa'annan malamai, hotunansu ko gunkinsu su ajiye a majalisin da ake karatu. Idan mutum yana sabon Allah ya ɗan zo ta wajen ƙofar wajen majalisin, in ya tuna sai ya tuna wannan malamai, irin wa'azin da suke yi, sai ya daina. To kun ga wannan sun yi guluwi wajen mai girman malaman, ba daidai ba ne. Ya kamata lokacin da malaman suka mutu kawai su yi musu gafara su watsar da batunsu. To wani abin da suka yi sai shaɗan ya zo ya biyo su ya gare su a baya. Shi yasa kake jin a cewa Lat da Uzza da sauransu yawanci fa sunayen mutane ne ba. Haka wannan alloli na Annabi Nuhu, fa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna wadda wa la suwa'a wa yaquta, har zuwa ƙarshe. Duk menene? Duk sunan malamai ne. Wuce iyaka ne. Yanzu Tijjani ba mutum ba ne, amma ga da suka wuce iyaka ana bauta shi ba bauta mishi, ana bauta mishi. Kuma ga sha wai bautan malami wai dole sai ka yi kai masa sujjada. A'a, malamin ya baka ya daura ka akan hanyar bata, ka bi shi akan wannan batan, ka zama me? Ka zama bawansa, ya zama Ubangijinka. Sai da manzo Allah ya ce la ta'atul makhluqin fi ma'siyati khaliq. To yanzu malamin sai ya daura ka ya ce ka je ka shiga shirka ka gyara, kana masa biyayya, yanzu malamin ya zama ubangijin, ka zama bawansa, ka fita musulunci. Haka dole sai mun kiyaye, ba a wuce iyaka a wajen malami. Gaskiya ne ba wanda ya kai malami mai daraja da mutunci da kima a sama da ƙasa. To amma abin da aka fara tambayar ka, wani irin malami? Kowane malami yake da wannan darajar? In ya samu wannan darajar, to shi kuma za a wuce iyaka a kansa? Sai haka ku dinga auna mutane ne akan me? Kitabu wa sunna, da shi ake auna mutane. Ku daina auna kitabu wa sunna da mutane. Idan baka yi wannan ba za ka fada cikin me? Cikin wannan guluyi da Allah subhanahu wataala ya hana mutane su. Kawai ko mun girman malamin ka, ka bashi girman sa. Amma idan yayi aiki ko yayi magana sai ka auna da me? Kitabu wa sunna. In ya dace ɗauka, in bai dace ba aje masa kayansa. Inda gangan yayi kai watsi da ita ne, in kuskure ne sai kai masa addu'a. Yanzu ai ganganci ne ka ce a shiga shirka a gyara. Mugun ganganci ne da raina hankali. Shi za ku ga muke musu zafi. Shirka ba wasa ba ne dan ba fa ana maganin ka je kai maulidi ba ne ba. Kuma wanda zai bata maka rai ba. Da fa malaman sun ce a zo a shiga maulidi a gyara, za ku bi su. Saboda ka raina yan maulidi ba ka san su. Ko kuma a ce maka zo mu shiga shi'a mu gyara. Duk me yasa ku shiga shi'a kun gyara ba? Me yasa ku shiga dariƙa kun gyara ba? Yanzu kwana-kwanan nan wayan da suka fito ƴan Kala Kato, me yasa ba malamin da ya ba ku fita ku shiga Kala Kato ku gyara? Saboda babu daloli ko? Carbi za a baka. Dan ka shiga ɗariƙa gyara, carbi za a baka ta tasbihi. Kai kuma babu ƙarfin imani a zuciyarka, babu ibada. In ka shiga demokradiya ba, gwamna zai dan baka miliyoyi, za kowane munafiki ya tafi. Ai lalura, lalura, lalura. Saboda haka wannan shine, ba a wuce iyaka kan malamai. Malamai suna daraja, amma lokacin da malami ya ba fatawa da ya saba wa Allah da manzon Allah, sai ka ajiye masa kayansa. Idan shirka ne fa, sai ka kutubar da ita. Ka barranta da malamin, haka ake yi. Dan ba inda malami zai umarce ka da shirka kuma ka masa biyayya, ta ina? Kuma kana ci gaba da ganin girmansa, ta ina? Shi yasa mu yanzu ba maganin ba malamin da muke ganin girman shi in dai dan demokradiya ne. Wallahi duk malamin da zai ce a shiga demokradiya a gyara, ba shi da girma, ba shi da daraja a wajen mu. Ba ma ganin kimarsa mu kwata-kwata, da shi da fafaroma ɗaya suke. Mai fafaroma ya ce a yi shirka, kai ma malami ka ce a yi shirka, to me bambancin? Yasa mun ba mu da kai, in dai shirka zaka ce kai, mun baranta da kai. Allah yake cewa ya ahlal kitabi, Allah ya zo musu sabanin abin da suke kai. Su suna kan girmama me malamai, suna wuce iyaka. Allah ya ce ya ahlal kitab, ya kuma abota kitabi littafi, la taghlu fi dinikum, kada ku wuce iyaka a cikin addininku. Wala taqulu ala allahi illa al-haq, kada ku faɗa komai game da al'amarin Allah da addinin Allah sai me? Sai gaskiya. A cikin addinin Allah wallahi babu inda Allah ya ce a shirka shirka. Kaf addinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi wallahi babu inda ya ce a shiga shirka. Asali ma tun daga kan annabi Nuhu zuwa kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun zo su yaki shirka ne. To kai dan ta ina aka ce ka shiga shirka kuma? Duk wani jihadi da kaje an yi a duniya an yi da a kore shirka a tabbatar da me? Da tauhidi. To kai an ce ka je ka shiga shirka. Wane lissafi mutane suke yi? Na'am, sai na gaba.
نعم. الرابعة عشرة أن كل ما تقدم مبني على قاعدة وهي النفي والإثبات، فيبتغون الهوى والظن ويعرضون عما جاءت به الرسل.
Na'am. Duk abin da ya wuce ku duba. Anna kullama taqaddama mabniyun ala alqa'ida. Duk fa abin da malai ake ta faɗa tun ɗazu an gina shi akan me? Wani ƙa'ida, ita ce me? Annafi wal ithbat, shine korewa tabbatarwa. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sami suna kai na kuskure, me yake yi? Sai ya kore, sai me? Sai ya tabbatar. Shi yasa an kai izalatu shirk sai ka me? Iqamatu tauhid. In kai izalatu bid'a sai ka me? Iqamatu sunna. Haka ake. To da ita ga baki ɗaya asalin musulunci me kace? La ilaha illallah. To shi yasa musulunci bai yiwuwa ka shiga cikin barna. Sai dai me? Ka kauda wannan barna, ka tabbatar da me? Da abin da yake daidai. Shi yasa duk abin da manzo Allah zai same su a kai na bata sai me? Sai korar, sai kore, sai tabbatar da me? Abin da ya zo shi na gaskiya. Fa yattabi'una al-hawa wa-zann. To amma su ƴan jahiliya sai su bi me? San zuciya da kuma me? Da kuma zato da suke da shi. A shigar demokradiya a gyara san zuciya da zato mara kyau. A zatonka ne kake ganin eh ya halatta a shigar shirka, wanda kuma zato ne da bautan zuciya. Amma dai abin da Allah ya zo shi da manzo Allah ya zo shi ne me? Ba a taba shiga shirka. Wa yurduna amma ja'at bihi rusul. Sai ga suna kauda kai akan abin da annabawa suka zo da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da la ilaha illallah, su kuma me? Sun canja, suna cewa a je a shirka a bar tauhidi. Dan ku sani cewa shi annafi wa isbat shine shirka da tauhidi ba sa haɗuwa. A duk lokacin da ka ce la ilaha illallah sai kuma ka je kai wani aikin shirka, yanzu la ilaha illallah ka me? Ya warware. Wallahi da za ku zaɓi wani ku ce mun aje wani mutum a matsayin gwamna, lokacin da za ku zaɓe shi kun zaɓe shi duk ta hanya mai kyau, ba a bidi'a ba a shirka ba a komai ba, amma yana zuwa majalisa sai ya gaida wannan sandan ya mata sujjada da ruku'u. To ko lokacin da yake wannan sujjada da ruku'u ya cewa la ilaha illa sai sujjada da ruku'u, ya zama arni mushriki, ya fita musulunci. Me yasa? Sai da ya zo da aikin da ya warware me? Ya warware wannan la ilaha illallah. Shi yasa muka sha faɗa, ku sani fa ƴan uwa, ita fa la ilaha illallah, ita fa musulunci kaman alwala ne. Yanzu duk inda kai alwalanka mai kyau, in ka banka tusa me ya faru? Alwalanka ya me? Ya warware. Lala ko ni uzuri da za ka yi masa? To haka musulunci. In ka kai shekara 100 kana musulunci, yau ka zo da abin da yake warware musulunci, ka fita musulunci. Shi za muke cewa fa nawaqidul islam sun fi nawaqidul wudu muhimmanci ba. Amma aka ga duk masallatai da ko ina ana karanta da min abubuwan da suke warware alwala ko? Yanzu kowa ya san abin da yake warware alwala, yaro da babba da ƙarami, amma ba kowa ya san me yake warware musulunci ba. Wannan ai ganganci ne. Idan ka je kai abin da yake warware musulunci ba ka sani ba, babu uzuri. Sai haka yana da muhimmanci mu gane ita musulunci tauhidi da kafirci ne ba sa zama waje ɗaya. Ba a samun mai musulmi mushriki, ba a samun mai mushriki musulmi, a'a sai dai a samu ɗaya. Shi za muka ce kana zuwa kai demokradiyya ka zo mushriki, saboda ba sa haɗuwa ne. Da zai yi a haɗa da an haɗa, amma ba sa haɗuwa. Na'am.
نعم. الخامسة عشرة اعتذارهم عن اتباع ما آتاهم الله بعدم الفهم كقولهم قلوبنا غلف. نعم. يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول. فأكذبهم الله وبين أن ذلك بسبب الطبع على قلوبهم وأن الطبع بسبب كفرهم.
Na'am. Abu na 15 da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya same su akai na bata na jahiliya shine i'tizaruhum an ittiba'i ma ata humullahu bi adam al-fahm. Suna da wata shubha ta ce wallahi ban fahimta ba ne. Ai wannan abin da nake kira har yanzu ban fahimta ba. Waya abin yake ne. To ashe rashin fahimtar ka ba me ba hujja ba ne ba. A ja maka ayoyi da hadisai ka ce baka fahimta ba, dan ka je ka aikata shirkan ka bai zama me, bai zama uzuri ka ce ai ban fahimta ba ne. A'a, inda da haka ne to da Ahlul kitabi da mushrikan bai da Allah ya musu me, ya musu uzuri rashin fahimta. Saka rashin fahimtar tauhidi ko ayoyin tauhidi ba uzuri ba ne a wajen Allah.
Kuma yawanci mutane ƙarya suke yi, sun fahimta, kawai girman kai da kafirci ya sa me yasa ba za su ba. Shi yasa Allah yake ba mu labari a wajen wayancan, wa qalu qulubuna ghulf, suka ce wa manzon Allah, kai mu fa zuciyar na kai, bani misali suke cewa annabawan su, mu fa zuciyar namu a rufe ke, ba ma fahimta. To wannan uzuri ne? Ba uzuri ba ne. Haka suka ce ya Shu'aibu ma nafqahu kaseeran mimma taqul. Kai Annabi Shu'aibu, ba ma fahimta ma abin da kake faɗa ba. Kawai dai kana surutu ne ba muna ci, amma ba mu fahimta ba. Haka yawan kai magana kan demokradiyya suka ji na cewa to ai mutane da yawa ma ba su fahimci demokradiyyan ba. To wannan ai bai zama uzuri a wajen Allah. Baya zama. Baka san haƙoƙin Allah ba, to da me kake bautan Allah? Dole sai ka sani. Shi yasa rashin fahimta ba me ba uzuri. To kun ga yanzu wannan raddi ne ga wayancan jahilan masu cewa wai izalatu shubuha, wai ba a kafirta mutum sai an mushi izalatu shubuha. Ga wayannan sun ce wa Shu'aibu ba ma fahimta, Allah bai musu uzuri ba. To da zaka ce sai ma mutum izalatu shubuha, wanda ya bi dugganci a cikin ma wai sai an zauna da shi. A wani addinin musulunci aka yi wannan? Saboda haka rashin fahimta ba hujja ba ne a wajen Allah, ba uzuri ba ne a wajen Allah. Saboda haka a musulunci babu izalatu shubuha, babu wannan. Allahumma sai dai in a cikin me masailul mai itiqad ko masailul khafiyya, abin da yake kuya ba kowa yake sani ba, to wannan za a masa me, za a iya masa me bayani ya fahimta. Amma abin da kowa ya sani, kowa ya san cewa sujjada hakkin waye, hakkin Allah ne. To kawai sai ga mutane sun je suna ma wani abu sanda sujjada, kuma suka ce wai a musu izalatu shubha akan wani addini. Kowa ya san cewa roƙo hakkin waye, hakkin Allah ne, sai wani ya je roƙa Tijjani suka ce wai a mushi izalatu shubha, a ina ka samu wannan? Fa inda ka samu wannan? Kowa ya san doka da hukunci na waye, na Allah ne. To in baka sani ba, me amfanin Qur'an da kake karanta? To suka ce sai an je a mushi izalatu shubha, a ina ka samu wannan? To da waya za ka gane wannan ustazai na zamanin da yawancin su jahilai ne, ba san addinin musulunci ba. Idan aka ce mutum bai san addinin musulunci ba, sai ga yana surutai. A addinin musulunci fa ita ce tauhidi fa. Wala idan baka san tauhidi ba, aikin banza kai fa. Wala in ka haddace Izziya, risala, dukkan tafan da ka haddace su, wallahi in baka san tauhidi ba kai aikin banza, baka ma san addinin musulunci ba. Dole sai ka je ka san me yake warware musulunci, me yake tabbatar da musuluncin mutum. Dole sai ka san wannan, domin ita abin da aka zo aiko annaba su su koya ma jama'a kenan. To amma yau shedan ya kawo shubuwa, aka ɗauke mutane gabaki da wata bidi'a da ya fito a zamanin nan, wasu ga wannan ɗalibi ko ɗalibi wai shi takassusun shi menene? Shari'a. Wannan fa hadisi, wannan fa lugha, wannan fa adab, duk wannan duk bid'a ce. Wannan fa aqida. A'a, ai dole kai musulmi sai ka me, sai ka takassusi akan tauhidi. Ya zama shi na farko. Malaman baya haka suke, babu wanda rabe-raben. Amma yau bature ya zo shi domin ya raba kawunan mutane, ya kawo jahilci cikin mutane. Sai ya ce ai shi wannan malamin ka zo kana magana akan tauhidi, sai ya ce to ai shi duk ya karanta tauhidin. Sai ka tsaya za ka koyi tauhidi, ba magana ka zama kai faqihu ba ne. To wannan ma ta wuce ta zurfi a cikin fiqh ma, sai ga wai shi akan tafi fiqh malikiya ne, wannan akan tafi fiqh hanbaliya, shafi'iyya, sai shekara 8 ba. Kawai me yake wai kafin fiqh hanbaliya, malikiya, sai da shashasha ne. Kuma in ka kwankwasa shi bai san tauhidi ba, to me kake da shi? Me kake da shi? Kuma ka taba shi ce ai shi lugga, ni na fi gane lugga, nan na waye, amma bai gane tauhidi ba. Wannan bid'a ce da sharri wanda turawa suka kawo domin su mai batar da mutane akan addinin su. Sanin ilimin Allah wajibi ne, dole ka je ka san ilimin tauhidi. Shi yasa muke ta ciwon kai, suke ta sa mana ciwon kai. Wanda bai san tauhidi ba, kawai an ajiye shi akan me, akan fiqh, an ajiye shi akan hadisi. Ba haka ba ne, shi ilimin tauhidi wajibi ne, kowa je me, kowa je ya karanta shi. Fa akzabahum Allah wa bayyana anna dhalika bisababi tabi'i ala qulubihim. Sai Allah ya ƙaryata su, ce ƙarya muke yi, mu muka rufe zuciyar naku. Watan akwai wani abu da Allah subhanahu wataala yake a duk lokacin da ake karantar da kai tauhidi, ake karantar da kai tauhidi, ana gaya maka Allah ya ce, manzon Allah ya ce, kana isgilanci, kana in ɗauka, to sai Allah sai ya sa mafi ya rufe me, ya rufe zuciyar. Sai ka zo kana son ka ɗauka kuma ba za ka ɗauka. Sai ka baya zama sharadi akan cewa wai saƙon annabawa wai sai ka fahimta.
Ko ka fahimta ko baka fahimta ba, in kai shirka sunan ka mushriki. Sai ce wa anna taba bi sababi kufri. Allah ba mu labari ya rufe zuciyar ne saboda me? Kafirci da suke yawa ma ayoyinsa. Kafirci wa ayoyin Allah shine a karanta maka ayoyin Allah ka yi watsi da su. To idan wannan shine ɗabi'anka, to ka shiga uku, domin Allah subhanahu wataala zai rufe zuciyan. Hadda za a kai lokacin da kake sha'awa, kake so ka bi gaskiyan, kuma sai ka gagara. Na'am.
السادسة عشرة اعتياضهم عما آتاهم من الله بكتب السحر، كما ذكر الله ذلك في قوله: نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان.
Na'am, a cikin jahiliya ta 16 abin da manzo Allah ya zo ya saba mutane akai ya saba musu shine itiyaduhum amma atahum min Allah bi kutubis sihr. Sai su dinga jifan littafin da Allah ya aiko musu da cewa mai littafin sihiri ne. Shi kuma annabi sai su ce mishi mai boka ne, masihirci ne. Wannan haka sunnan yake. Lokacin da aka aiko ma al'umma annabi da littafi, sai sun jefe shi da kalmar me? Da kalmar bokanci da sihirinci. Ku kiyaye fa, ba farar da za a zo a kawo tauhidi wai mutanen duniya ko mutanen gari su sa muku ido su ce masha Allah ku je ku ci gaba da yi. Idan wannan shine tunanin ka, to gaskiya baka san Qur'ani. Duk lokacin da aka kawo tauhidi sai an yi wannan rikicin da kake ga ana yi. Sai an samu wasu malamai na demokradiyya da ɗagutu kullum za su suna ba ta kariya. Wai ba su kaɗai ba, har da aljanu sun zo suna ba mai shaidanu mushrikai kariya. Shi kuma fa mai da'awan haka za ka yi haƙuri ka ci gaba da yi, dan sai ka yi baƙin jini. Kowa da zai samu dama zai iya kashe ka. Domin duk wani annabi, wani annabi ne aka turo ba kai mishi hari ba, akwai shi? Babu. Shi sa wasu annaban ma yan kashe su aka yi. Annabi Zakariya, kowa ya san da aka kashe shi. Zarto bishiya sun sa suka raba shi biyu. Annabi Yahaya an kashe. Annabawa da yawa an kashe su. Banu Isra'ila sun kashe annabawa da yawa. Saboda haka haka abin yake. In dai wannan da'awa na tauhidi zaka yi, tun farko muna baka nasiha, sai ka cire duniya a zuciyanka, ka haƙura da ita, dan sai sun raba ka da ita. Shi yasa an ka zo kana da'awa su kalla me sana'anka, to za a biyo fara bi ta sana'anka. Idan ba a yi nasara ba sai a shigo a fara bi ta cikin gidanka. Idan ba a yi nasara ba gabaki ɗaya hanyoyi sun rufe, to sai a biyo me? Sai a zo kawai maganar kisa yanzu gabaki ɗaya kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai da aka buga aka buga aka buga sai aka tafi mai darun nadwa, aka tafi majalisa ko? Amma fa da yawa daga cikin ustazan wai bai san wai akwai majalisa a zamanin manzon Allah ba. Watan ustazan ne jahilci ya cika kansu, ba sanin addini, ba sanin tarihi, ba ma sanin zamanin da suke ciki. Saboda haka haka abin yake. Ko su jefe shi sihiri, ko a ƙarshe in ta kai sai me a kashe shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙarshe sai aka ba da shawara cewa me a kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda wannan tsinannin ƴan anguwan nan, ɗan garin da wannan local champions ɗin, su ma da suka gajiya suka yi, aka je gidan dakaci su ma aka yi meeting ko? To abin da za a yi yaron nan dai aka kashe shi kawai a huta. So kuma sai a rasa wanda zai iya kashe ma sai wannan yan iska, ɗan wiwi kawai. Na ji an ce yau ma sun ce an kama ni ko? Kai. Wallahi muna raga muku kafa ne sai da yaran ku da muke gani ba. To amma da yake ku tsinannu ne, mushrikai, jahilai, ƴan wiwi kawai. Ba kwa ji magana. Karatu kuna da masallaci, kun ce kun yi karatu, me abu a ciki? Ku zo mu karanta, ku karanta mana in za ku iya. Amma kullum sai dai ku ɗauka yawo ku ta surutan banza. Matan cikin gida suna muku dariya, wani wawance sakarci, yara suna rena ku. Idan abin da muke ba gaskiya ba, ku zo mana ku karatu ne, karatu za ku yi. Sai ku ce abin da muke faɗa ba gaskiya ba ne, ga abin da Allah ya zo shi, ga abin da manzo Allah ya zo shi, amma ba za ku iya ba. Sai surutan banza da wofi. Na sha gaya mutane, waɗannan mutane ƴan wiwi ne, wiwi suke sha. Domin wiwi ne kaɗai zai sa ka yi wannan aiki. Ka yi so ɗaya, ka yi so biyu, ka yi so uku, ka yi so huɗu, ka yi so biyar. A an kulle makaranta, an kulle masallacin, wai na fita da mutane ma aka kama ni ko? Wai aka zo da Hilux aka sa ni a ciki. Tsinannu kawai, jahilai. So wannan shine.
Shi za kai ka tunanin wa za ka yi da'awa wai kawai za a kawo maka kaji a gidan ka cika koshi, ka ce ai ba matsala a kawo maka ƴan mata ka aura, ai malamin mu ne, ai yana da ilimi, a ka ɓaci. Ai in dai tauhidi za ka karanta, jifa na farko jahili ne. Jifan da za fa maka kenan. Ai jahili ne. In ta kai ta kai sai ce a wannan yana fakon gida aka ɗauko aka bashi. Ai nauyin shi ake ɗauka kaza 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 kaza. Yan uwa, an ka duba Qur'ani ka karanta sai hankalinka ya kwanta. Shi yasa na sha faɗa, an ka so ga rayuwar mu inda zai kasance, je ka buɗe Qur'ani ka karanta. Domin duk abin da ake yi yau shi aka yi jiya a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kama zakara Allah zalika fi qawlihi, kamar da Allah ke faɗa, nabaza fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim ka'annahum la ya'lamun. To haka suke yi masu ilimi, idan aka zo musu da abin da suka sani sai su jefar da shi ba kan ba su sani ba. Dan Allah a cikin mu da su waye bai san cewa shirka haramun ba ne? Kowa ya san shirka haramun ne. To demokradiya shirka, to me yasa za a yi? To amma sai ka ji suna magana kamar jahilai, sai su watsar da karatun da suka yi a baya dan kawai su cima mai burin shi na sa mutane shubuha. Allah ya ce wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman. Allah ya ce ka duba ga abin wattaba'u, Yahuda sai suka bi ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman, abin da shaydanin aljanu suke faɗa game da me mulkin Annabi Sulaiman. Me ya faru? Annabi Sulaiman Allah subhanahu wataala ya bashi mai mulki, ya mulke mutane da aljanu. To sai zama Annabi Sulaiman wasu shaidanin aljanu ba sa jin daɗin shi, ya wahalatar da su. Ko lokacin da ya mutu ba san ya mutu ba, suna nan suna aikin wahala. To sai lokacin da suka ga wata dabba ta cinye mai kujerar, ta kujerar ya faɗi, sai suka san cewa Annabi Sulaiman ya mutu. Kujera ko sanda? Kujera ne. Sanda ne? Haka yayin ta zo da shi? Sanda ne ba? To sai suka ga sandan ya faɗi, sai suka gane eh wannan mutum a tsaye ya mutu kenan. Sai suka gane wannan ya rasu. To sai suka rasa da me za su huce takaici, da me za su huce haushi. Gabaki ɗaya suka rasa, sai suka rubuta littattafai na sihiri, sai suka sa mai a wajen da yake aje mai littattafansa ko kayansa a ciki. To lokacin da mutane aka zo za a masa wanka, ana duba ana duba abin da ya bari, ko sai aka ga wannan littafi, sai suka ce ai ma matsafi ne. Shi yasa lokacin a garin Madina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yana magana akan Annabi Suleiman, sai ka ce a'a kai kuma Muhammadu yau boka kake yabo, masihirci kake yabo. To shine Allah ya saukar da wannan aya yake cewa wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman. Allah ya wanke annabin sai ce ƙarya suke yi, Annabi Sulaiman bai yi shirka ba, Annabi Sulaiman bai yi sihiri ba. To haka suke bi, kullum sai sun kawo abin da sai sun hana mutane bin addinin Allah. Shi yasa kai dan uwa mai kishin addini, kana so kai da'awan tauhidi, to fa sai ka shirya. Domin ba wanda zai kaunace ka, ba wanda zai so ka, sharri da bala'i za a bi ka ta ko ina. Sai dai Allah ya kiyaye ka. To yasa sai ka tsarkake zuciyanka, domin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fi ka daraja, ya fi ka komai, amma an fasa masa kai, an cutar da shi, ba abin da ba ya masa ba. To kai ma fa abin da aka yi masa shi mai za a yi maka. Suke cewa inda akuyan gaba ta sha ruwa, ta ba ina ta sha, nan za ta sha. Shi yasa kafin ka zama mai da'awa ka daɗe, ka kware sosai akan tarihin annabawa, to wannan zai taimaka maka. Shi yasa mu duk abin da ake har zuwa yanzu ba abin da ya taɓa mana da hankali, ba abin da ya taɓa mana da hankali. Ko maganan kamun ku bari mana, ai zai zo, ai lokacin sa zai zo, ba sai kun zo kun dama kanku ba. Tunda an kama annabawa ba abin da tumu waye mu, amma ku je ku tasbar da girman ku a gaban mata da yara suna ganin ku babu wando, gabaki ɗaya kun ga zuwa da mutuncin ku, wannan ba daidai ba ne. Lala in akwai 'ya'yansu manya su dinga musu nasiha, su dinga musu nasiha, dinga su dai ba su da karatun da za su iya ja da mu. To ku je ku kama gaban ku, aiki gaban ku ma bai fi muku alkhairi ba. Saka nan za mu dakata in Allah ya yarda. Akwai mai tambaya?
ما في سؤال. ما في سؤال. عندك سؤال؟
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الطالب والمطلوب، ضعف الطالب والمطلوب، وما قدر الله.
Sai da wannan ma.